Ko waɗanne hanyoyi ake bi wajen baiwa mutumin da ya samu raunin yankewa ko kuma dai sauran nau'ikan raunuka da ake zubar da jini agajin gaggawa? Waraka Media Concept Development Hub ta yi nazari a kan matakan da ake bi wajen baiwa mutumin da ya samu rauni agajin gaggawa kamar haka. Da farko, ana so wanda zai bayar da wannan agajin ya wanke hannayensa da ruwa da sabulu ko kuma hand sanitizer domin kawar da duk waɗansu ƙwayoyin cututtuka da ka iya shafar raunin yayin bayar da agajin. Bayan mutum ya tabbatar da tsaftar hannayen nasa, sai ya samu wani tsaftataccen ƙyalle ya sa a kan raunin yankan ya ɗan danne shi domin hana zubar jini. Idan raunin a hannu yake ko kuma wani waje da za a iya ɗan ɗaga shi sama, to sai a ɗaga daidai wajen raunin, wadda shi ma hakan na rage yawan zubar jinin. Bayan da aka taƙaita zubar jinin, to sai a kawo tsaftataccen ruwa a wanke duk wani datti da ke jikin raunin. Daga nan kuma sai a kawo mai kamar irin su antiseptic a shafa a hankali a kan raunin domin taimakawa wajen kare raunin daga waɗansu cututtuka da ka iya shafarsa. Daga nan ne kuma sai a kawo bandeji ko kuma wani tsaftataccen ƙyalle a rufe raunin da shi. Idan jini ya ƙi tsayawa ko kuma raunin ya kasance yana da zurfi sosai, to a gaggauta neman taimakon ƙwararren jami'in lafiya. Yana da kyau a fahimta cewa waɗannan matakai da aka lissafa matakai ne da aka yadda a yi amfani da su wajen bayar da agajin gaggawa ga mutumin da ya samu rauni. Haka kuma yana da matuƙar muhimmanci a kodayaushe a nemi agajin ƙwararrun jami'an lafiya idan har raunin ya zamo babba ko kuma mutum ya zamana ba shi da masaniya akan yadda ake bayar da wannan agaji yadda ya kamata ga wanda ya samu raunin. Umar Imam Abubakar, Waraka Media Concept Development Hub.